Ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah madaukin sarki yayi muku, iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Wato Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah madaukin sarki yayi muku. Kun da kun kasance wato lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci maƙiyan juna ne, kamar yadda malami mana magana, akwai manyan ƙabilu a Madina in su a Aus da Khazraj. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa rigingimin da suka yi ta yi na tsawon shekaru, sai Allah ya haɗa kansu kuma suka da suka zama ƴan uwa. Haka kuma ba sai a can ba, hatta a nan ƙasar kafin zuwan sunna da wa'azuzzuka da aka yi ta yi, ko a nan cikin garin Kano za ka ji wato za a dinga cewa 'yan unguwa kaza da 'yan unguwa kaza, wato wai gaba ce. Akwai wadda har wani abin alfahari ne ana cewa ai wannan tsakanin 'yan gari kaza da gari kaza ai tsohuwar gaba ce, wadda wai ko a wani ko a ina aka haɗu, har ana cewa in dai ko dalili yasa aka haɗu a wajen ko a jana'iza ya haɗu sai wannan gaba ta motsa, sai jijiyoyin wuya sun tashi. Duk wannan jahilci ne, rashin sanin addini ne, da kuma rashin bin waɗannan ƙa'idojin na haɗin kai wadda Allah maɗaukin sarki abin da ya ce mu haɗu ga baki ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda aka yi bayani yanzu, wanda zai wa malam ta'aliki shine Dr. Abdul Muttalib Ahmad Gidado, wanda yake shugaban kwamitin masallatai na ƙungiyar Izala ta jihar Kano, kuma wanda yake kamar yadda aka sani shine jagora darakta na wato ainihin a Manara, ga kuma Sunna Rediyo da TV duka za a yi ta ganin cewa koyaushe dama malam shi ba bako bane, an san shi, ana ganin sa a waɗannan kafafe da ma sauran kafafen yada labarai na addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da waje. Muna fata Allah madaukin sarki wa malam muwafaq. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tayar da mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah da ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan gagarumin makaranta ta Rumfa College mai tarihi a nan jihar Kano, domin wannan samina da ƙungiyar agaji ta ƙasa ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suka gabatar. Ga shugabanni na ƙungiya dukkansu muna tare da su, da shugabanni na agaji. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Babban abin da ya tara mu shine gabatar da wannan lacca mai mahimmanci, ita ce haɗin kai a musulunci, wanda kuma aka zaɓi Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya yi mana kusan minti 55 ko sama da haka ma yana bayani akan matsayin haɗin kai a cikin al'umma, tun daga kan tarihi da ayoyi da hadisai da zamantakewa ta yau da kullum. Ta'aliƙin da zan yi ta'aliki ne akan ba wai abin da ya faɗa ba, saboda abin da ya faɗa baya buƙatar sharhi.
Baya buƙatar ƙari. Abinda nake so in jawo mana in faɗa ni, menene haɗin kai a tsakaninmu a yau? Mu kalli rayuwarmu, imma dai a matsayinmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da 'yan agajinmu, da malamanmu, da mabiyanmu, da dukkan shugabanninmu, muna matuƙar buƙatuwa zuwa haɗin kai fiye da kowane lokaci. A wannan lokacin da duniya gabaki ɗaya take cikin wani irin ruɗu, musulunci yake cikin wani irin ƙuntata, aka takure mu ta kowane hanya, ba abin da yake iya taimakon al'umman musulmi ta ci nasara akan mafi yawa daga cikin al'amuranta na gabatar da addininta kamar yadda Allah ya ce fiye da haɗin kan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin ayoyi ƙarara: wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wala tanaza'u. Kada ku yi jayayya, kada ku yi saɓani a tsakaninku. In kuka yi saɓanin fatafshalu, abinda za ku samu, to za ku samu matsala na rashin cin nasara, na fashal. Fashal duk wani irin ma'anarsa, ba za ku ci nasara ba ta hanyar ba za ku sami kima ba, ba za ku ci nasara ba abinda ake kallon ku, risalar da kuka ɗauko, saƙon da kuka ɗauko za ku bai wa al'umma shi ba zai fa'ida ba. Duk da yake saƙon shi bai da matsala, amma ku waɗanda kuke ɗaukar saƙon ku ne kuke da matsala. Saƙon addinin musulunci saƙo ne da bai da matsala. Da'awar musulunci da'awa ce da ba ta da matsala, da'awa ce daga baki ɗaya duniya ya kamata ta karɓe shi ta, domin dukkan wani abu na ɗan adamtaka da adalci da mutunci da sanin ya kamata da rahama da jin kai da gaskiya da ikhlasi, musulunci ya zo da shi. Wanda wannan abubuwan shi al'umma take bukata. To gabatar da wannan yana buƙatar haɗin kanmu domin mu sa manufofinmu a gaba. Manufofinmu shine fa al'umma gabaki ɗaya ta dawo kan tsarin Allah da tauhidin Allah da ibadar Allah da mu'amalat na Allah wanda Allah ya yi. Wannan ita ce babban manufarmu. Amma babban matsalarmu shine rashin haɗin kanmu ya kai matuƙa, rashin jajircewa wajen aikinmu ya kai matuƙa. Bari in buga muku misali. Na karanta da yawa daga cikin ƙungiyoyin musulunci na duniya, tun daga ƙungiyoyin da suke Sudan, suke Misir, suke Malaysia, suke Turkey, Taki, suke dukkan ƙasashe. Na ga yadda irin namazin na haɗin kai yake a tsakaninsu. Wannan shine ummul aba'isin cin nasararsu, har suka nemi suka canza ƙasashensu, ya zamanto su kawai ake magana a ɓangaren siyasa, su ake magana a ɓangaren tattalin arziki, su ake magana a ɓangaren ilimin muka, duk wani ilimi na zamani sadda suka yi fice. Kuma wallahi abin da ya jawo ƙungiyoyin nan a duniya shine haɗin kai a junansu. Me haɗin kan da ya jawo musu? Na farko, soyayya a junansu. Ina matuƙar son ɗan uwana wanda muka haɗa akan manhaji na addini, na tsarin addini. Ina matuƙar son sa, bana ma hasada, bana ma hikidi, bana ƙoƙarin in ci duduniyarsa, bana tunanin tsoron nasara ta zo a hannunsa, bana tunanin wane ne ya zama shugaba. Matuƙar ya zama shugabana, zan yi dukkan ƙoƙari ta kowane hanya in taimaka ma ta ƙarƙashin ƙasa ko ta bayyane don mu ci nasara. Wannan shine abin da al'ummar duniya suka yi fice, suka tsere kuwa duk wata al'umma a ƙasashensu. Shin mu mun shirya muna son junanmu so na haƙiƙa, so na cewa kamar yadda nake son 'ya'yan cikina? Al'ummatan ƙungiyoyin da suka gamata da suke so su shirya kansu soyayyar juna, ba fa kawai haka suka yaɗu ba, mu 'yan ƙungiya kaza ne shikenan suka so junansu. Ba wallahi haka suka yi ba. Wani matakai suka ɗauka? Matakin farko shine auratayya ya tsakaninsu. Ni in auri ƙanwarwa ne, wannan ya auri 'yar wannan, Wannan ya auri ƙanwar wannan, wannan ya auri ɗan wannan da ‘yar wannan su haɗu. Haka suka yi junansu. Yin wannan ya taimaka musu ƙwarai da gaske wajen ƙaunar junansu. Domin me? Duk lokacin da wata rabiƙa ta auratayya ta ‘yan uwantaka ta haɗa ku, kuma ta haɗu da manhaji na aƙida da tsari yake tafiya ɗaya, to ni na san ba zan yarda a cutar da ɗan uwana ba, domin ko ta halin ƙaƙa za a cutar da kaina. Shi yasa suka samu wannan haɗin kan. Abu na biyu, taimakon junansu iktisadiyan, wajen tattalin arziki. Ƙasashen da suka ci gaba a addini, sanda suka zamanto duk wata ƙungiyar da suke, duk wani ɗan secondary school da ya kai aji 6 zai gama makaranta, in dai ɗan ƙungiyar ne, kamar yanzu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duk local government ɗinmu na Kano 44 mu yi shela, dukkan wani ɗan secondary da zai yi WAEC da NECO, mu yi kamfin ɗinsa irin kamfin ɗin nan naku, ya yi wata 6. Malaman izala wanda suke koyarwa a jami'a, wanda suke koyarwa a institution, ba albashi za a ba su ba, ba allowance za a ba su ba, su zo su koyar da yaran nan kyauta, domin yaran nan su samu kyakkyawan sakamako, kuma ƙungiya ta ci gaba ta samo musu jami'o'i, ta raba musu kos-kos ɗin da za su yi, ta biya musu admission, ta tsaya. Lokacin da ka fitar da irin waɗannan 'ya'ya, lokacin da ka fitar da irin waɗannan 'ya'ya na ƙungiya, wallahi in ka ce a yi nan, dole a yi. In ka ce a zauna, dole a zauna. Ka samo tsari kuma na mutanen da suke marayu, kamar yadda ƙungiya take, na taimaka musu da agaza musu. Ka samo na tsarin wanda suke zaman banza, ka samo tsari waɗanda suke makaskanta, ya zamanto a kowane janibin wannan yana tafiya da da'awa. Don haka ya za mu yi mu taimaki kanmu akan wannan? Wannan shine dukkan tunanin da za mu yi na gina al'ummanmu ta ɓangaren ilimi, na gina da al'ummanmu ta ɓangaren tattalin arziki, na gina al'ummanmu ta fahimtar duniyar da suke ciki, ya za su mu'amalanci mutane wanda ba su ba. Duk wani abu da zai kawo na matsala, addini ya mana maganin shi. Addini abin da ya ce mana, shugabanni mu musu da'a, sai dai in sun zo da kafirci ƙarara. Illa an tara kufran bawahan wa indakum min Allahi fihi burhanu. Kafirci ƙarara, mi kafirci ƙarara yake nufi? Yanzu mutum ya ce ya daina sallah, yanzu mutum ya daina tauhidi kaza, ya yi kaza. Wato ajandar suka shugaba da fito na fito akan shugaba, shugaban nan na agajinka ne a cikin what ko a local government ko a state ko a ƙasa, abinda shari'ar musulunci ta koya masu ya zo da kafirci ƙarara. Amma daƙiƙancinmu zai sa ai ya ci kuɗi, ai sun yi kaza, ai sun yi kaza, ya ci duk abin da zai cin, sai me? Wannan ba issue ne fa na musulmi ba, ba issue ne na musulmin da za su sa su rarrabu ba. Kuma in ya zama to rarrabuwa za ta samu a wasu abubuwa tafe wanda ba su kare, wanda bai kamata ma mu kalle su ba a matsayinmu na musulmi, wanda muka san za a yi tashin alkiyama, wanda muka san za a yi hisabi, to ya kamata a ce duk wasu ƙananan abubuwa mu koma kan shari'a. In shugaban nan muna zargin sa, shugaban agaji na masallacinmu ko na local government ɗinmu ko na state ɗinmu, dalilin da za mu iya presenting kowa ya yarda wannan dalili ne da ya kamata a tattauna, mun ga kafirci ƙarara. Kuma wallahi na san duk wanda ya san izala, izalar dai da na sani tun ta 84 zuwa yanzu, na san ba a magana kafirci ko raunin aƙida a wajen ɗan izala, sai dai in ya lalace. Duk abin da ya na laifi, duk abin da ya na wani abu, amma akan aƙida da riko da sunna zaka ga ya riko. In ko yayi sakaci a nan, to daman ƙarya yake shiga yayi, ba ɗan izala ba ne. Ko da ko ya sa uniform, ko da ko ya zama kaza, wallahi ba ɗan izala ba ne ba. Ashe aƙida da addini da tauhidi ya haɗa mu. To dan Allah wasu ƙananan abubuwa na saɓani kada su haɗa mu. Musulunci yana son faɗan ƙirjin da zai ɗauki saɓani. Saɓanin yare ba saɓani ba ne a musulunci. Don me? Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa, ga Suhaibun Rumi, ga Salman al-Farisi, Ga Abubakar Qurashi, ga Bilal al-Habashi, ga baki ɗansu abin nan. Kai in ka zo za ka gane ma suna da bambancin yare. Salman Farisi haka ya ce ma a daina jingina shi da Farisi, sai dai a ce Ibn al-Islam ne shi. To sannan kuma abu na biyu, abin da bai kamata ya haɗa mu ba, bambanci a cikin furu na fiƙihu, bambanci a cikin juz'iyat, bambanci a cikin takyifi na ijtihad na maslaha. Waɗannan ababen guda uku ba sa raba musulmi. Abin da yake raba mu, bambanci na usul, bambanci na kulliyat. Waɗannan ababen su suke raba mu, amma mu yi saɓani a cikin abin da yake zanniyat ba qat'iyat ba ne ba, babu wani abu. Dan ni na yi saɓani da Malam Abubakar Baban Gwale akan abin da yake fiƙi furo ne, zanni ne, juz'i ne, me zai sa mu zamanto mun raba gari? Dole sai mun fahimci wannan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a ayoyinsa da hadisansa su ya ba mu dama ma mu yi saɓanin, saboda ayoyin gabaki ɗaya ba qat'iyyat ba ne ba, zanniyat ne. Ayoyin gabaki ɗaya ba muhkamat ba ne ba, akwai mutashabi. Ayoyin gabaki ɗaya ba kulliyat ba ne ba, akwai juz'iyat. Don haka wannan bai kamata a ce ya sa mu saɓani ba. Na yi saɓani da kai a matsala kaza, na yi saɓani da kai a matsala kaza, wannan zan iya yi, babu wani matsala. Amma masarul umma, abubuwan da al'umma za ta ci gaba, ta haɗa kanta, ta rungumi shugabanninta, ta zama ɗaya, wannan shi yake tabbatar da musulunci. Akwai nasiha a tsakanin musulmi, ko na na ƙasa ne zai wa na sama, amma da wani usulubi. Musulunci duk ya faɗa mana. Ban ce shugaban da nake bi ba dan shugaban agaji ne ko shugaban ƙungiya ma'asumi ne ba. Ma'asumi kadai shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Na yi imanin tun daga kan Balalau har zuwa shugaban wat sai ya yi kuskure, kuma masu kuskure ne, domin ba ma'asumai ba ne ba. Amma ya zan gyara kuskuren? Shari'a ta nuna mun yadda ake bi a gyara kuskure, ko ba wani wanda ofishinsa ya fi ƙarfin a ce ya yi kuskure ya kamata ya gyara. Wannan ita ce aƙidar mu ta musulunci. Amma gyara kuskuren da ba cin mutunci, gyara kuskuren da ba ƙasƙantar da mutum, gyara kuskuren da ba nuna cewa bari in more don in nuna cewa wane ya gaza, gyara kuskuren da nake son tanasu domin Allah, domin mu gudu tare mu tsira tare. In muka fahimci wannan, shugabanni suka fahimci ba ma'asumai ba ne ba, za ka iya samu na ƙasa. A Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana fitowa ya yi magana, ya ce ku tsayar da ni matuƙar inda na tsayar muku da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani daga ciki ya ce in na karkace ku dawo da ni. Wani ya tashi ce ko da takobi za mu dawo da kai, wato sai mun faɗa ma gaskiya. Sai na Abubakar ya ce alhamdulillah, a cikin mabiya manzo, mabiya na akwai wanda zai mun nasiha ya dawo da ni. Sayyidina Umar yana zaune, wani sahabi ya tashi ya ce ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya Sayyidina Umar. Wani ya ce kai amirul mu'minin zaka ce ya ji tsoron Allah? Sayyidina Umar ya ce ku ƙyale su, falyaqulha la khaira minna in lam nasma'aha wa la khaira fikum in lam taquluha, la khaira fikum in lam taquluha wa la khaira minna in lam nasma'aha. Babu alkhairi a gare ku in ba ku ce mana mu ji tsoron Allah ba, babu alkhairi a gare mu mu kuma in ba mu saurare ku ba. Kaga kenan duk wannan bai sa sun rabuwa, bai sa sun yi fito na fito a juna ba, bai sa sun yi kiyayya a juna ba, duk saɓanin ya haɗe su sun zama al'umma. To haka muke so mu waye, mu gane shugabana zai iya kuskure, ga hanyar da zan bi in gyara kuskuren ba tare da na tozarta shi ba, ga hanyar da za a ci gaba. Duk abin da zai kawo ci gaban musulunci a duk inda nake ba sai na zama shugaba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda mumini na ƙwarai shine duk inda aka tsayar da shi nan yake aiki. Duk wanda kaga an kai shi bakin rawun ya gudo sai ya zo gindin masallaci. Duk wanda kaji an ce ɗauki butan masallaci ya ce shi bai yadda ba, kwando zai ɗauka, to wallahi ba dan Allah yake ba. Wanda yake yi dan Allah so yake duk wanda aka haɗu abin da kawai yake fata da a ci nasarar aiki. Yau a ce ƙungiyar 'yan agaji ta ba da wani namazi, wani misali da duk 'yan agajin duniya na kowace ƙungiya za su yi koyi da shi.
Koyi na agaji haɗin kai da biyayya da amana da tsoron Allah da dukkan wani abubuwa, domin a cikin ƙungiyar ma fa ku fa sojojinta ne, dakarunta ne da za ku kare lafiyar mutane, da za ku tarbiyyantar da mutane. Dole sai ku zamanto masu haƙuri, sun ku zamanto masu son juna, sai kun zamanto masu tausaya wa junanku, sai ku zamanto masu ɗa'a ga biyayya ga shugabanninku, domin duk harkar kowace tawaga in ba ta da ɗa'a za a iya shan wahala, amma in ku ba ku da ɗa'a da shugabanninku to kuma ya wargaje, ba wanda kuma zai tafi. Ko ba ka sa uniform ba ka rinka jin kafi ƙarfin kowa. A'a, tawadu aljanna kake nema da wannan rigar. Wanda ko yake neman aljanna da wannan rigar to dole sai yayi taka tsantsan. Ba wai dan a ce a yaba ma kayi ba, so kake Allah ya yabe ka. Dan haka sai kayi da'a, sai kayi biyayya, sai ka so shugabanninka, sai kayi abin da ya dace, sai ka zama ummul aba'isin abun koyi ga al'umma. Wallahi inda duk 'yan agajin Najeriya na Jama'atu Izalatul Biɗa kadai wa Iqamatus Sunna za su tsaya tsayuwar daka, wallahi sun gyara kowa da nasiha da komai. Da haka mu tsarkake niyya, mu haɗa kanmu. Da haɗin kai ake samun ci gaba, da haɗin kai ake samun wadata, da haɗin kai ake cika dukkan wani buri. Duk wanda yake gani yana da wani ƙaiƙayi ga shugabansa, ko na masallaci, ko na ward, ko na local government, ko na state, ko na ƙasa, ya zubar da wannan hikidin da wannan hasadan. Don mi wane ya zama kaza, don mi wane shine kaza. Duk wannan ba musulunci bane ba. Musulunci shine mi na gabatar da in samu aljanna. Ba ka zo bane ba don ka zama shugaba malam. Domin akwai direbobin a cikinmu, duk wanda wai shi ba shugaba bane ba, shikenan kuma sai dai komai ya watse. Gunaguni ɗin nan da munafunce munafunce da a tsaya nan a ce wane yayi kaza, ba halin mumini bane ba. Halin mumini shine in ya ga ba daidai ba ya je ya yi nasiha a ɓoye cikin sirri, ba kuma ya zo ya rinka cewa ai wane ma sadda na kirawo shi na ce kaza, wallahi ba dan Allah ya yi ba. Malam, in muka nufi Allah da al'amarinmu, wallahi sai mun gyara Najeriya. 'Yan izala kaɗai na ɓangaren ma Balalau kaɗai sun isa su gane Najeriya. Barantana ka ce wasu 'yan izala, barantana ka ce wasu ƙungiyoyi na ahlus sunna, wanda duk in muka haɗu mu kaɗai in za mu yi abu da gaske, ina tabbatar muku za mu gyara Najeriya. Don haka me ya kamata? Aiki da haɗin kan wannan na al'umma. Lokaci yayi, amma zan ba da misali ɗaya. Misali ɗayan da zan bada wanda na gani a Ansaru Sunna a Sudan. Ansaru Sunna, bari in baku wani misali guda ɗaya. Sun kai shekara da shekaru, sadda suka kai shekara 12 cir suna adawa da gwamnatin Umar Bashir. Shekara 12 suka yi suna adawa. An yi, an yi, an yi a sulhunta, amun ya gagara. Gabaki ɗaya malamansu. Kwatsam ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai gwamnatin Umar Bashir ta samu wani inshiƙaƙi, wani rabuwa, wani mai ƙarfi. Babban malamin da yake jagorantar su, Dr. Hassan Turabi, sai balle. Sai aka zo aka faɗa wa Umar Bashir, yanzu kamar 50% ɗinku ya tafi, dan ya sauka da wajen gwamnoni da ministoci gabaki ɗaya sun yi resign, sun nuna sun sauka. To yanzu kuna buƙatar dole tahaluf, haɗin kai na wata ƙungiya mai ƙarfi wadda za ta maye muku gurbin nan in kuna so ku ci gaba da mulki. Kuma wannan shine waƙi'in siyasi, waƙi na siyasa na gaskiya. Sai kai calculation. Aka ce musu babban abin da za ku kawo, waɗancan da suka yi shekara da shekaru suna adawa, suna zagin ku a mumbari, suna ce muku kafirai, suna ce muku ba shari'a kuke ba, suna ce muku menene, dole ya za a ku dawo cikin ku dawo su. Daga ƙarshe suka je suka dawo da su dai. Magana mai tsawo aka yi mitin, aka tattauna a rubuce, Ansaru Sunna ta rubuta cewa muna son minista kaza, muna son minista kaza, muna son gwamna kaza, muna son a waje kaza, muna son a waje kaza. Shugabannin Ansaru Sunna ala basiratin suka zauna a rubuce da lauyoyi, aka yi sainin ga abin da muke so, za mu goyi bayan ka a zaɓe mai zuwa.
Kuma suka nashara wannan abin ga al'ummarsu. Aka zo ba a gama wannan ittifaƙin ba, aka yi shekara ana yi, ana tinja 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 tinja, har Juma'a gobe Asabar ƙarshe da safe aka kwana zuwa sallar asuba aka yi ittifaki, aka ba da sanarwa duk ɗan Ansaru Sunna gobe in ya fita ya dangwala Mu'tamarul Watani. A masallatan Juma'a aka faɗa. Ka san mun zo zaɓe ranar Asabar, ranar zaɓe na ga 'yan Ansaru suna kuka da hawayensu, suna da dangwala Umar Bashir saboda ba sa ƙaunar shi a zuciyarsu. Suna kuka da zuciyarsu suna dangwalawa. Eh, saboda kawai umarnin shugabanci. Mutum da matansa ya dawo ana kuka a haka, kawai bai san ganin ƙuri'an ma ya jefa ya tafi. Amma daga ƙarshe mai ta zama aka ba su ministan ilimi, ministan ilimi Abu Zaid. Malaminmu ne, abokinmu ne, muna zuwa ofishin shi. Wannan aikin da yawa su kansu gabaki ɗaya suka yi ittifaki, aikin da yawa Ansaru suna da duk makarantun Ansaru suna gabaki ɗaya a Sudan ba recognition ɗinsu ba, yarda da su ba, certificate ɗinsu da takardar tsire duk ɗaya ce, amma ya dawo da aka yarda da su. In ka gama makaranta Ansaru suna zaka je kowace jami'a. Ya canza syllabus na tauhidi, ashiranci ne, asha'ira ne, ya canza ga baki ɗaya aka zai kaza. Ya ɗauki malamai wanda suka gama da Ansaru suna duk ba a ɗauke su aiki ba, ya zuba su a education. Zaɓe mai zuwa suka samu 100% suka goyi baya ɗin, aka ƙara ba su wasu abubuwa. Wannan shine abin da ƙungiya take tafiya a kai. To wannan ɗaya kenan Ansaru Sunna. Ka je ma na baku assignment, ku je ku duba sauran ƙungiyoyin sunna na duniya ya suke tafiya a kai. Tafiya ce ala basiratin, ido a buɗe, ya za mu samo maksab da za mu taimaki tafiyanmu da jama'anmu. Wannan shine, in muka yi haka to mun huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda ake gani dai, lallai waɗannan malaman namu guda biyu da mun ƙyale su, to sai gari ya waye ɗin kamar yadda waɗancan suke cewa. To amma dai darakta ya ce gaskiya Allah ya saka da alkhairi, kuma jawabai sun ba da fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda haka muna addu'a ga waɗannan malamai da suka zo suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. A kafin mu kai ga karkarewa, zan mika abin magana zuwa ga shi darakta domin ya yi jawabin da zai gabato insha Allah. Bismillah.